Sai Allah ya ce walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wato kowane shaiɗan, ana nufi a nan aljannu shaiɗanu, mustariqu as-sam', waɗanda suke neman satar jin sirrin sama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Bukhari da Muslim, cewa idan Allah zai yi magana ta wahayi, Allah yana fara yin magana, mala'iku saboda tsoron Allah da firgici akan Allah yana magana, sai su bubbuga fuka-fukansu, kai ka ce sarƙa ce ake bugawa akan duwatsu, sai duk sai su some. Kafin Allah ya gama faɗa sun suma, saboda tsananin tsoron Allah. Ya khafuna rabbahum min fawqihim, saboda sun san waye Allah, tsoron Allah suke ji, haƙiƙanin tsoronsa. Allah yana fara magana, sun san magana ce ta Ubangiji mai girma, sai su kasa iya jira su ji ƙarshen maganan, sai duk su some. Sai mala'ika Jibrilu ne zai iya, Allah zai ba shi ƙarfin da zai iya jira ya gama jin abin da Allah ya faɗa. Idan Allah ya gama maganarsa, sai waɗannan mala'ikun sai Allah ya farfaɗo da su, sai su tashi. Duk wanda ya tashi, dama ya suma, ya tafi cikin koma, alhali ya san Allah yana magana amma bai san me Allah ya gama faɗa ba. Yana tashi sai su rinka ce ma za qala rabbukum, me Allah ya ce ne? Suna tsoron kar umarni aka ba su, shi kuma bai ji umarnin ba. To nan wanda zai amsa alhaq, Allah ya faɗi gaskiya ne, wa huwa al-aliyul kabir, haka za su yi ta faɗa. Me Allah ya ce? Wannan ma haka, qalu al-haqq wa huwa al-aliyul kabir, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya, ko ma me da gaskiya Allah ya faɗa. Allah shine maɗaukaki, Allah shine mai girma, al-ali shine ya ɗaukaka sama da kowa, al-kabir shine ya fi kowa girma. Kaga wanda ya dace da wannan yanayin siffan kenan. Allah ya fi kowa ɗaukaka a sama da komi, komi yana ƙasa, al-kabir kuma shine wanda ya fi komi girma. To haka za su yi, sai mala'ika Jibrilu sai ya gaya musu me Allah ya ce. Shi zai iya faɗa su saurara, amma ba za su iya saurara daga Allah kai tsaye ba. To idan ya gama faɗa, a lokacin da yake faɗa yana gaya musu, su kuma wannan yana gaya ma wani, to su kuma aljanu shaiɗanu wakilan bokaye sun je sama, sun je nemo labarai. Sai su je can jikin sama, sai su sa kunnensu suna so su ji taɗin mala'iku a wannan saman ta kusa. Ina fata ana fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya faɗa wannan, ya faɗa ma wannan, sai wannan ya ɗan saci maganar. To kafin ya gudu sai a jefe shi da tauraro, shine fa atba'ahu shihabun mubin, tauraro wanda yake da garwashi, sai ya jefe shi, sai ya tarwatsa shi. Dama shi ma wuta ne, sai ya spark kawai, sai ya tarwatse. Shine fa atba'ahu shihabun thaqib. Na fata an gane. To idan aka jefe shi sai ya tarwatse, kaga na gabansa bai ji ba, to wannan labarin ya mutu, wanda Allah bai ga dama a ji ba kenan, to sai dai ya tarwatse. Wanda Allah bai ga dama dama ya ji ba, ba ma zai ji ba. Wanda Allah ya ga dama ya dan ji kaɗan sai ya ji. Idan Allah bai ga dama labarin ya iso ba, sai a tarwatsa shi, sai ya fashe. Wanda kuma Allah ya ga daman sai ya iso, sai ya faɗa. Yana gama faɗa sai a tarwatsa shi, sai wannan ma ya faɗa sai a tarwatsa shi, sai a ci gaba. Amma da yake kaddarar Allah ta sa za a bari dan wannan din ya iso, sai ya iso, sai su yi jeri, su yi layi layi haka, wannan ya faɗa wannan, wannan ka ji faɗa ban dauriya fa. Suna ji za a jefe su fa, amma sai ya faɗa sai a jefe shi, sai su yi ta yi har ya zo na ƙarshe. Na ƙarshen kuma sai ya zo ya raɗa wa boka, sai ce ai wane ba zai taɓa auren wance ba, misali, wane ba zai taɓa auren wance ba, duk wahala, duk abin da ake yi akan cewa wance za ta auruwa ne, ba zai taɓa aurenta ba, haka Allah ya yanke hukunci ya faɗa. Shi kuma wannan ya sata. Ana fahimta ko? To idan aka zo a cikin wannan abu guda ɗayan, kafin ya iso, wannan sai ya ƙara nasa, wannan ma ya ƙara nasa, wannan ma ya ƙara nasa, sai an ƙara da ƙarya 100 a ciki tare da wannan ɗin. To sai su rarraba a tsakanin su bokaye. To shi yasa idan ka je wajen boka, Idan har an samu labarin da ya dace da irin wanda ya tsira daga cikin wannan, to za a samu 1% na gaskiya, sauran duka ƙarya ne. Ina fata an gane, za a samu guda 100 ƙarya, guda ɗaya kuma sai zama gaskiya. Ina fata ana fahimta. To shi kuma shine wanda idan aka je wajen boka sai ya ce na gano ba za ka ci zaɓe ba, ko na gano za ka ci zaɓe, sai ya dace da wanda dama da gaske an faɗan ne, to sai zama gaskiya ne guda ɗaya, amma za a yi sau 100 yana yin ƙarya, sai a samu ƙwaya ɗaya kuma sai ta zama gaskiya in ta dace da wanda aka sato. Amma tun da waɗancan Allah ya tsine musu aka jefe su, to shi na ƙarshen bokan shi ma menene? Shi ma tsinanne ne. Wanda ya je wurinsa kuma shi ma wane ne? Tsinanne ne. Sai gaba ɗayan sai su taru sai zama tsinannu, kuma dukkan su kafirai ne a wurin Allah. Ina fata an fahimta. Sai zama da shaidanun waɗancan wanda aka kashe su da waɗannan shaidanun mutanen gaba ɗayansu sun zama rajim, dukkan su jefaffe ne a wurin Allah. To sai dai shi wannan shaidan ɗin wancan sai zama rajimun ma'anawiyan wa hissiyan, wannan kuma sai zama rajimun ma'anawiyan. Wannan sai zama an jefe shi ne a zahiri tunda an tarwatsa shi kuma Allah ya tsine masa, kaga jifa biyu kenan. Wannan kuma sai zama Allah ya tsine masa ne jifa a nan, ba za mu ga tauraro ya tarwatsa shi ba, ba za mu ga ya mutu ba, za mu ga boka yana ta karɓan kuɗaɗe kuma yana ta jin daɗi kuma ana ta zuwa wurinsa, waɗansu suna gani ana cin nasara. Amma sai zama jifan da Allah ya masa shine jifa irin na tsinuwa, shi ba za a masa ba sai an je ranar lahira. Ina fata an fahimta. Don haka wannan a taƙaice shine ma'anar illa man istaraka sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, sai dai wanda ya samu damar satar ji daga cikin abin da aka faɗa na sama, sai shi kuma sai Allah ya sai a jefo masa da tauraro wanda yake da tartsatsi ko kuma tauraro mai garwashi. Ina fata an fahimta. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta mun ji darussa masu yawa. Manya-manya daga cikin darussan shine tauhidin da za mu kaɗaita Allah akan rububiyarsa. Mu girmama Allah, mu girmama Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin bawa ya saba masa. Shi yasa Allah yake kiran sabo jahilci. Annahu man amila minkum su'an bi jahala. Saboda in ba jahilci ba, ba yadda zaka ka saba ma wannan ubangijin. To wannan kuma shi zai kai mu ga tauhidul uluhiyya wanda Allah ya faɗa a baya, wanda a kansa ne ya aiko manzanni. Walaqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Duk saboda su ɗauki dilala da tauhidul rububiyya don su yi imani da Allah akan tauhidul uluhiyya, su gane girman Allah don su yi imani da shi shi kadai, su bauta masa shi kadai, su kadaita shi a cikin bauta. Sannan waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa annabawan Allah an ƙaryata su amma sun yi haƙuri. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Dukkan annabawan da suka zo in an aiko annabi sai su ki. Walaqad arsalna rusulan min qablika fa kudhibu ala ma walaqad kudhibat rusulun min qablika. An ƙaryata annabawa a gabaninka da yawa, fa sabaru ala ma kudhibu, sai suka haƙura da ƙaryatawar. Don haka mu ma wannan sai ya zamo mana izina akan da'awar musulunci. Wani ya ƙaryata ka, wani ya musanta maka, wani ya maka izgili, wani ya gaya maka magana, wani ya tsokane ka, duk wannan ka rufe kunnenka. Duk abin da kaga an gaya maka faqad madat sunnatul awwalin ko kuma khalat sunnatul awwalin. Waɗanda suka gabata su ma sun yi irin wannan, amma yanzu sun zama sai labari, waje alnahum ahadith, sun zama sai dai a labari a ambace su. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, ya sa imanin mu ya mana amfani duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.